In ban da abin ki, meye abun kunya? Sai da na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da ta ga manzon Allah ita ta ce tana son shi, kuma ya aure ta, suka yi zaman soyayya har suka haifi 'ya'yan da addinin musulunci muke tunƙaho da su. Haka nake so in Allah ya sa mun yi aure, ni irin wannan zaman ta soyayya ta amana. Sunna ce mai ƙarfi mace ta ga namiji ta ce tana son shi. Ba kanki aka fara ba. Ba gyaɗa kai zaki ba. Amin zaki ce mu.
Amin to.
Ban ji ki ba.
Amin to.
Ban ji ba. To cinye abinci, cinye.
Wato zamani ba abin da ba ya iya kawo. A ce har mace za ta iya rasa ranta akan soyayya?
Wato har ni ma ɗin abin ba ƙaramin mamaki yake bani ba. Amma dai mun gode wa Allah da ya kasance silar samun sauƙin cutar Sadiya a hannun yaro mai tausayi da mutunci. Wato abin zai baki mamaki lokacin da na same shi nake masa bayanin halin da yarinya nan take ciki. Kar ki ga yadda hankalinsa ya tashi. Wato zaki tsammani shi kayan sawa yana son ta ɗin ne.
Wato wa ya sani abu a duhu?
Hakan.
Sani.
Yawa, gashi ya fito. Masha Allah. Yawa, kuma? Alhamdulillah. Abbas ya ta ci abinci ne?
A ta ci abinci sosai, ta ma sha 'ya'yan itacen da
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode ƙwarai da gaske.
A ba da
Sai dai abin da nake roƙo a wajenka, don Allah Abbas.
Na'am.
A taimaka mana a ringa kewayawa ana duba yarinyar nan ko da sau ɗaya ne a rana. Saboda a can baya kafin ka zo har mun fidda rai fa da lafiyarta. Amma sakamakon bayyana ka cikin kankanin lokaci sai gashi an fara samun sauƙi.
A babu damuwa insha Allah baba. Sade yarinya ce mai hazaka, kuma insha Allah zan na leƙowa ina duba ta in Allah ya yarda. Allah dai ya bata lafiya. Allah ya sa ka fara ne. Allah ya bata lafiya.
Mun gode ƙwarai da
Ba ani ne da godiya.
Gaishe su. Allah ya saka.
Ku ɗan yi haƙuri ba, ka san idan ƙawaye suka za a yi ana jira.
Ba komai ai. Sadiya ai ta cancanci a jira ta ko da zuwa awa nawa ne.
Kamar ka san sunana?
Ko da ban san ki ba ai, ganin ki ya kamata ya sa in san ki. Duk da cewa tunda muka taho a hanya kawarki take ta zuzuta mana ki. Sai na ji gaba ɗaya kawai na zaƙu Allah Allah nake in gan ki. Ba ki ce komai ba.
To me zan ce?
To ai ko da ba za ki ce komai ba ai kya tambaye menene sunana. Duk da baki tambaya ba ni barin gaya miki. Kin gani sunana Jamil Harka. Ni ɗan kasuwa ne a nan a Kwari, ina da shago. Sannan kuma ni babban aminin Adam ne. Abokina ne da zai auri Sumayya.
Gaskiya ne abokina. Ke ta zuba haka ba tsaya ka hana kowa yin magana.
Wato a gwamman nan da ɗaura ba dai ga yadda abubuwan za su kasance. Ko ya suka gani? Alhaji za ta kasance.
Kawai mu fasa mana.
Allah.
To shi ke da ƙawata. Sai na dawo.
Sadiya, Ki gaya mun ya kuka ƙare da Abbas ba.
Na'am. Kuma cewa ya sai ya kammala karatun shi nan da shekara ɗaya. Kafin nan nima na yi kandi, sai ya ce sai ya samu min admission sai in ci gaba da karatu.
Anya hakan ko ba zai iya haifar da wata matsala ba? Dan ba ni da burin da ya wuce in ga kin yi aure.
Amma a ce Abbas ya kammala karatu sannan?
Salamu alaikum.
Daga ina?
Wani ne turo mu daga ƙauye.
Anya ba ɓatan kai kuka yi ba kuwa? To. A mota kuma?
Eh, a mota.
To, ke Sadiya kin san shi ne?
Eh, Umma na san.
To.
Wai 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 wai. Gaskiya Umma su mayar mishi da kayan shi.
Gidanku. Maza ki je ki shirya, maza ki je ki same shi. Mutum ya kawo irin wannan alkhairi ki ce wani za a mayar mishi da kayan shi? Kin ji ni da yarinya. Ki tsaya bari in kawo muku tukuici, kin ji? Kai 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 kai. A'a, yaran har sun tafi? Ina son ɗan baku tukuici?
Amma Jamil, tun ranar nan na gaya maka ina da wanda zan ke so zan aura ko?
Eh, da gaske ne kin gaya mu mana. Amma ai na riga na yi bincike a kai. Binciken da ne kuma na gano cewa babu wata magana da aka yi mai ƙarfi tsakaninki da shi, magana matabbaciya akan maganar aure. Kawai bulayi ne kawai. In fact ma dai na gano cewa kawai ɗalibi ne kawai, ɗan makaranta ne, bai ma gama karatun ba ma, bai ma san ina ya nufa ba ma in fact. So kin ga bai kamata a ce kin tsaya kina ɓata lokacinki akan mutumin da ba shi da tabbas a kanki ba. In za ki eh?
Dakata. Ina mai sanar da kai akan cewa ka daina min wahalar da kake mini dan ba san ka nake ba, sai an jima.
Da ma na shigo unguwar na irin ta Alhaji Jamilu?
Wallahi kuwa na shigo ne na kawo saƙo wannan gidan.
Wannan gidan kuma?
Ƙwarai da gaske.
Kun Allah.
Eh, gidanka?
Ai gidana ne. Gidana ne.
To kake ne ko kai ne mahaifin Sadiya?
Tabbas ni ne mahaifin Sadiya.
Allahu akbar.
Eh.
Akwai wani abokina ne da yake neman ƙawarta. To sanadiyar shi ne na san eh wallahi to madalla, to shikenan, to za su ji insha Allah.
To na gane, Allah sarki, Allah sarki. To ai daidai. Zan shiga cikin gidan to. Madalla, na gode. A gaida gida, a gaida gida. Madalla.
To, Sadiya ki sauri fa ki yi da jiki. Ki ɗauke kayan nan ki kai ɗaki. Kin san idan baban ki ya zo ya gani faɗa zai yi.
Salamu alaikum.
Sannu malam, sannu da zuwa.
Yawa, na Sadiyan take?
Tana cikin ɗaki. To. Sadiya! Sadiya! Yawo.
San me zuwa.
Yawa. Sadiya? Yaro da ne a waje Alhaji Jamilu ya ce da ni wajen ke zo, haka ne?
A'a, abokin saurayin ƙawata ne. Ai kwashi ya kawo min saƙo.
Haka shi ma ya ce mu. Ki tabbata babu komai a tsakaninku?
Babu komai baba.
Malam, ya na ji ka ambaci sunan shi, daman ka san shi ne?
Eh, na san shi. Ai mana tare da shi ne a can kasuwar Kantin Kwari. Su ne suke ba mu kaya muna zuba a kan teburan muna saidawa.
Allah mai iko, Allah sarki. Ka ce mai kuɗi ne.
To ina ruwanki? Ke da har abada ba kya ganin zaro sai kin tsinka.
To Allah, to Allah baka haƙuri malam, Allah baka haƙuri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ki bacci ba?
Sadiya ban yi bacci ba.
Ya aka yi na ganki a zaune haka tun ɓurɓur? Yawwa Sadiya, ina da magana da ke mai mahimmanci. Saboda haka, ki buɗe kunnayenki da kyau ki saurare ni. Dama akan wannan yaron Jamilu ne.
Jamilu kuma?
Duk inda arziki yake, nan ake bi. Mahaifinki ya gaya min cewa wannan yaron Jamilu shi ne ubangidansa a kasuwa. Kuma ke ma kin ga yadda muke a gidan nan, faɗi tashi. Ba mu da ci yau, ba mu da na gobe. Haka muke fama a gidan nan. Saboda haka idan kika amince kika auri Jamilu, ta kin gani za mu fita daga halin matsin da muke ciki.
Abbas fa.
Abbas kuma? Ke, ki daina fa min maganan Abbas ɗin nan. Ni dai kawai so nake ki yi biyayya ga gare ni. Abbas ba auren ki zai yi ba. Kina ji cewa kina jin abin da Abbas ya ce wai sai ya kammala karatu sannan zai har ma sannan zai zo ya nemi aiki. Har wani lokacin zai zo ya kammala karatu sannan har ya zo ya nemi aiki, kina nan kina jiran shi. Ki zo ki tsufa a gida. Eh? Kina ina har zai kammala karatu ya je can ya je ya auro wata. Ke kina nan kina zaman jiran shi. Ba kya ganin rahaman Alhaji Dikko abin da saurayi ya mata? Ta ɗau tsawon lokaci tana jiran shi? Sai da ya mata alkawari zai aure ta, sai da ya je kammala karatun shi ya gama aiki sannan ya zo kawai ta ji labari ai yayi aure. Eh? Gashi nan har yanzu tana gida ba mai zuwa zance, ba mai shinshina, ba mai zuwa balantana ma ta yi auren, gashi nan kuma ta tsufa a gida. So kike kasance kaman ita? Eh, Sadiya.
Umma, Abbas ne fa, Abbas fa.
Na fa gaya miki ki daina min maganan Abbas ɗin nan, ni dai ki mun biyayya kawai. Kina ji na? Eh?
Kada in tsaya in cika ki da surutu, ya kamata ki shiga gida saboda na gama gariba ta dubu. Amma yar saƙo ne da na kawo miki nake so zan baki.
Amma kai baka gajiya da hidima ne?
Ya za in gaji ba hidima akan macen da nake so?
Ba ke san tsadar wayan nan kuwa? Sai 'ya'yan masu kuɗi ne fa suke riƙe irin ta. Gaskiya gayan ɗin ya fito da ni wallahi.
Ki gani? Ba abin da nake gaya miki ba kenan. Idan kika amince wa yaron nan Jamil, sai ya sauya miki rayuwanki gaba ɗaya daga baƙi zuwa fari.
Allah.
A gaya miki.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ah, sannu da zuwa.
In ji wa? Ka ce mishi ina zuwa. Umma, bari in tashi in je ungu. Ajiye min wayan nan, in na dawo zan kai ki caji.
To.
San da zuwa malam. Me ya same ka na kamar ranka a ɓace?
Waye wanda ya zo wajen ki ɗazu?
Wani munafikin ne ya gaya maka?
Waye wanda ya zo wajen ki ɗazu?
Au, ba wani ba ne ba, saurayin ƙawata ba ne fa Sumayya.
Abin da kika faɗa ba haka ba ne. Waye shi? Me alaƙar ki da shi?
Kaga, ni fa bana son zargi. Kada ka ɓata min rai da yamman nan.
Ina da magana malam.
Ina jin ki Zaliha, me yake faruwa?
Malam, akan wannan yaron ne Abbas. Kaga Sadiya yanzu ƙara girma take yi.
Sannan kuma yaron nan ya ce ba yanzu zai aure ba sai ya kammala karatunsa. Sannan ma ga aiki, sannan ya zo ya fara ma aiki. Haka za mu zuba ido muna kallonta tana jiran saurayi?
Haka ne Zaliha. Amma yadda na fahimci yaran suna son junansu kuma suna da fahimta. Ina ga hakan ba matsala ba ne. Ina cewa yaran nan hamma ya ce zai ba mata makaranta ta ci gaba. Kuma na ji ya ce har jam ɗin nan fa za ta zana aiko?
Gaskiya hankali na bai kwanta da hakan ba. Tunda yarinyar nan tana da manema, me zai hana ta fitar da wani daga ciki, ɗaura mata aure ta huta?
A'a, Zaliha, wace irin magana kike yi ne haka? Kar kin manta yaron nan tun yarinyar tana asibiti ya same mu ya gaya mana matsalarsa. Kuma mun yadda. Hasali ma kuma mun zauna da iyayen yaran nan kuma mun amince musu. Don me yasa kike so ki zama mai warware alƙawari ne Zaliha?
Haba malam, ya za a yi yarinya ta ɗau tsawon lokaci tana jiran namiji? Eh, gaskiya hakan bai yi ba.
Ko dai akwai abin da kuke ɓoye min ke da Sadiya wanda ban sani ba.
A wani abin da muke ƙulla gani ne kawai bai dace ba ne. Kuma ga yarinyar nan tana da manema da yawa wanda suke son su aure ta. Haba malam.
To kin ga, bari na gaya miki kici. Ni dai wanda na amincewa ya zo wajen Sadiya Abbas ne. In har na ga wani ba shi ba, na mai tabbatar muku da cewa daga ke har ita sai ranku ya ɓaci wallahi.
Sadiya, mai gyaran kayan miyan ne? Na fito. Sadiya, me yake faruwa ne? Ina ban ɗaki ina jin shi yana miki magana da zafi zafi.
Eh Umma, cewa yayi ya ji labari ina kula wani yaro a bas, kar ya sake ƙara ganina da shi, in kuma ba haka ba zai ɓata mini.
Malam kenan yana neman ya miki sagegeduwa. Kuma idan kika sake kika biye mishi, wallahi ke ce za ki kwana cikin takaici nan gaba. Saboda Jamilu shi ne wanda dai dace dai ki aura. Ba wannan Abbas ɗin nan ba. Kuma idan kika auri Jamilu nan gaba sai yayi alfahari da shi.
Amma Umma, kin san halin baba, ina tsoron sa.
Tsoron me kike yi? Tsoron me? To bari in gaya miki. Kina ji na da kyau? Idan Jamilu ya zo ko ya kira ki a waya, ku je can gidan su Sumayya, ku je ku zauna ku yi zancen ku. Idan Abbas ɗin kuma ya zo sai ki mai kora da hali. Idan kika yi mai kora da hali, ya ɗauke ƙafarsa ya daina zuwa, kin ga sai mu samu damar da za mu sanar da babanki cewa ya daina zuwa. Kuma sai mu baki damar da za ki gayyato mana Jamilu. Kin gani? Ya kika gani? Sadiya kenan, shi yasa nake son ki ƴata.
Ɗan gayu mai hasken sawa budurwa kula mun gane ‘ya'yan suna yin yawon talla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam manyan gari. To ƙarshen mana ki zauna. Manyan gari, ashe ana ganin ku.
Fushi nake yi da ke, Sadiya. Kin tattara ni kin watsa kwandon shara, kamar baki san da ni ba. Kwana na uku ina zuwa gidan nan, ba kya nan. Amma ko da wasa kice bari in leƙa waccan matan, baki yi ba.
Kin ga, haba ƙawata, kin san yanayin abubuwa sai a hankali. Kuma gashi ana ta shirye-shiryen komawa makaranta. Shi yasa wallahi gaba ɗaya duk kaina ya ɗau zafi. Kin karatun ma ya fita a raina gaba ɗaya. Allah.
Karatu ya fita daga ranki? Anya kuwa Sadiya, labarin da yake zuwan mun bai tabbatu ba kuwa?
Labari. Ni me yasa mutane suke da gulma ne? Suke shiga abubuwan da babu ruwansu.
Sadiya ke. Tunda ba za ki gaya min halin da kike ciki ba. Mu koma kan abin da ya kawo ni. Abbas ya je har gida ya sanar da ni sauyin da ya fuskanta daga gare ki.
Wai me yayi zafi ne haka, Sadiya?
Shi ne kenan ya kai miki gulmata, kin ga. Ni fa ko dan yana so na bai isa ya hana ni ya ce ba zan yi soyayya da wasu ba.
Sadiya, ke kike faɗar wannan magana da bakinki? Kin manta matsayin Abbas a gurinki? Kin manta artaban da kika sha kafin ki same shi?
Ina sani, ai ni ban ce ba na son shi ba, amma bai isa ya hana ni kula wasu mazan ba. Ai mace allura ce a cikin ruwa.
Amma dai in za ki kula samari, bai kamata kina kula samari irin na Sumayya ba. Kin fi kowa sanin rawan kan Sumayya.
Kin ga, Allah dakata. Na ji na.
To, ni zan wuce.
Ki gaida gida.
Ni ko in tambaye ki mana. Me ya haɗa ki da Sadiya ne?
Me kika gani?
Gani na yanzu ba kwa tafiya tare, kuma na ga ta fara tafiya da Sumayya. Kin san dai halin Sumayya, ya kamata ki mata magana gaskiya.
Ba abin da ya shafe ni. Rayuwar ta ce ta yi duk abin da ta ga dama.
Ya yi kyau, Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Alhaji, an dawo lafiya?
Wanda yarinyar jikin har yanzu?
Alhaji, gashi nan dai.
Ba ta je wajen oga mai kemis ya ce mata malaria ba ne, kuma ga magani an bata, amma har yanzu jikin dai.
Jiki sai ya yi kamar ta ji sauƙi sai ya ƙara tashi. Sadiya, ya jikin ne? Sannu, sannu, sannu.
Zaliha, Zaliha, kin ga abin da za a yi. Tana gama aman ki gyara mata jikinta, a canza mata kama tafi asibiti.
Sakamako ya nuna ‘yarku tana da malaria da typhoid. Sai kuma tana ɗauke
Abbas ba auren ta zai yi ba.
To, ai ga irin abin nan. Gashi nan. Saboda ɗaba kwaɗayi da na sani irin naki. Gashi nan. To bari in miki ke kuma magana ta ƙarshe, abin da nake so in gaya miki. Wannan mugun abin da kika shuka ke za ki girbe shi. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa idan ta yi kuka yunƙurin zubar da wannan cikin, wallahi Zaliha a bakin aurenki.
Kwata-kwata daga cikin fa wata 7 ne.
Yes?
Bakwai na ta haifa, amma ya mutu. Saboda sakacin ku na iyaye, da kun ga ƴarku tana naƙuda ba za ku gaggauta zuwa ku kawo ta asibiti ba, sai ku bar ta a gida. Ba dan Allah ya taimake ki ba, ta zubar da jini da yawa. Ya kamata ma a ce ta mutu, sai dai taimakon Allah. Laifin ku ne.
Ai ban san tana naƙuda ba, kwata-kwata ban san tana naƙuda ba. Sai ta wuna cikin ɗaki tana kuka. Gani ne ma ban ganta ba, shine na shiga ɗaki da yamma na fito da ita.
Sakacin ki ne na uwa. Dukkanin wata uwa ya kamata ta duba halin da ita take ciki. Daga ciki yayi wata 4 ya kamata ku gaggauta ƴaƴanku ku kawo su asibiti. Amma ke kin je kin saki baki kina bacci, sannan ki zo ki ce wani ke biki sani ba. Sai kun ga larura ta tashi sannan ku zo kuna sauraron ma'aikaciyar asibiti kuna magana kuna magana kuna faɗan maganganu. Ok, ku je ku kawo kwali, kun san da ya mutu, in saka muku shi ku tafi da shi.
Sadiya, kamar yadda na gaya miki akan magana aurenmu, tun lokacin da Allah ya sa na ganki ke kwanta mun, sai na je har in ban aure ki ba babu zaman lafiya a tare da ni.
Allah sarki, amma ya kai saurin gano na haka?
Kin san Hausawa sun ce garin masoyi ba ya nisa ko?
Gaskiya ne, Allah ya shige mana gaba.
Sadiya, na gode, kuma na ga yanzu yamma ta yi, ba za mu baki je gida ki dan huta zuwa gobe kin ga sai in dawo ko?
Na gode, ga gaida mutan gida.
Allah ki gaishe da mama.
To, za ka ji.
Na gode, sai mun waya. Na gode Sadiya.
Ban Allah barka dai.
Barka dai.
Ai kana juyewa na ga Muhammadu. Kuma ni da ka ganni nan ba zan taɓa bari ko in yadda a cuci wani ɗan uwana musulmi ba. Ba za a haɗa baki da ni ko a ban kuɗi ko wani abu in bari ina kallo a cuci ɗan uwana musulmi ba. To ina wannan yarinya da ta shiga gida? Sadiya. To farin sani ne mata, kaga mai mujiya, hirji, tafa, gidan yalo, gidan Murtala Small, gidan Alias, Sani Giwa, Sani Marshal, Abedi. Babu inda bata sani ba, babu inda kafarta bata taka ba. Kurin kutsin gaya ma cikin shege ta yau ta da shi gida. Cikin ya kusa haka. Aka zub da shi, tana haihuwa suka muɗewa yaron kai. Ana ne na ga ba zan iya in shiru in bari in ga abin da zai cuce ka ba.
Inna lillahi wa inna Cikin shege.
Ina can na hango. Narke ki haka cikin yasin. Allah sarki. Ai dan ya ga tashin hankali.
Na gode.
Eh, ba damuwa. Zan koma. Eh, zan koma. Na gode fa. A kiyaye. Yawwa. Saboda sanarwa ce ta manya a zaɓa wa 'ya'ya uwa ta gari. Yawwa, zan koma.
Sadiya, me ke faruwa ne?
Umma, na kira Muzdalifa a waya ya ƙi ya ɗauka. Anya ko ba munafukai sun zage sun je sun gaya mishi abin da ya faru da ni ba? Umma, na shiga uku. Anya ko a garin nan za a samu mai aure na? Kai.
Wanda sakaran ne zai aure ki? Matuƙar yana da hankali da tunani. Duk wanda yake da labarin abin da kika aikata ba zai taɓa so ya haɗa zuri'a da ke ba, Sadiya.
Allah, malam, ka dinga haƙuri mana. Ka yi haƙuri.
Sadiya, wani haƙuri kuma? Ni na gaji da abin da Sadiya take, na gaji da ganin ta a cikin gidan nan. Zan tattara ta kawai kai ta can kawai, wataƙila ta aure a can.
Ƙauye kuma malam? Haba malam, za ka kai ta ƙauye?
Sai ke kuma Zaliha, ni na gama na.
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya.
Sadiya. Lahiya kuka me kike?
Ba komai ina.
A'a, wannan magana ce. Yaya za a ce ana kuka a ce ba komai? Tunda Allah ne ya halicce kin taɓa gani? Me yake damun kin taɓa ganin an yi kuka ba komai?
Ai bai yiwuwa ai har kawai a ce a tsiri kuka ba dalili. Abin da nake so da ke, kin ga babanki yana son ki. Duk abin da yake cikin zuciyar ki cire shi ki yadda.
To shi kenan inna.
Dawowarki nan garin shine mafi a'ala gare ki ga kuma babanki. Idan kuma dan wannan aikin ne ki haƙuri a hankali a hankali har ki saba. To shikenan. Bari in je in ba dabbobin yan abinci.
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya.
To, kina ji na ko Sadiya, kamar yadda Furera ta sanar da ke. Furera ta gaya miki babu wani saurayin da zai iya auren ki a garin nan saboda girman da kika yi. Kin san 'yan matan garin nan ba su wuce shekara 13 zuwa 15. Saboda haka kika ɗauki tsawon lokaci babu wani wanda ya fito ya ce yana son ki. Wannan al'amari kuma yana ƙara tada hankalin mahaifinki. Kin kai tsawon lokaci kina tare da mu babu wani wanda yake son ki. Saboda haka ni kaina ma a matsayin yayan mahaifinki abin ya nemi ni ciwo. Saboda haka na shiga na fita duk inda za a yi in samu ki samu miji. Mun yi magana da Malam Sadawa da matarsa ta mutu kwanan baya. Ya nuna sha'awarsa akan aurenki.
Malam Sada baba wanda matar shi ta mutu kwanakin baya muka je masa gaisuwa.
Kwarai shi ko ba kya son sa ko ba ki amince ba?
Yo malam wani bata amince ba. Ta amince. Yo shi da ya taimake ta ruwa mata asiri. Ya haka? A ya taimake ta, ya ruwa mata asiri malam. Ina lahi? A mun gode.
To kin shiru baki ce mana komai ba.
Ya amince.
Shikenan Allah ya sa alheri, Allah ya sa ai da mu.
Allahumma amin.
Allah ya sa muna da rabon gani.
Amin summa amin.
Ke ma kan kin huta. Ki ta gidan mijinki zan na ki huta.
Kwanciyar hankalinki ne da kwanciyar hankalinmu.
Ko ba ta ba aure ina sunanta? Haba.
A'a.
Me ya same shi? Me ya same shi? Me ya same shi? Menene ya same shi?
Wallahi kin ga malam ne ana tsakan hira da shi. Kawai sai ya dafe ƙirjin shi yana wani nishi kafin a ce za a yi wani abu rai yayi halinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam ya mutu. Malam ya mutu.
Shikenan. Hankalinki ya kwanta. Kin kashe mana mahaifinmu. Burinki ya cika. Sai ki gaji dukiyarsa.
Ni na kashe shi.
Annamimiya.
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya.
Na'am.
Na shiga ɗaki, na tarar da yarinyar nan jini yana zuba mata.
To.
Amma na yi ƙoƙari na tsaye da jinin. Amma ku yi gaggawan kai ta asibiti don akwai matsala.
Inna lillahi wa inna
Cikin ma ba ta motsi. Ku yi gaggawan neman mota kai ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
ilaihi Hajiya.
Malam, maza a zabura a nemi mota mu tai asibitin birni.
To, dama yau kasuwa, bari in je.
Mu kai wannan lalura. To, Allah ba da sa'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Zaliha kin dawo?
Na dawo.
San da zuwa.
Yawwa.
Ya kika baro mai jikinta?
Jiki da sauƙi, sai dai ina ganin gobe za a sallamo ta.
To alhamdulillah.
Amma dai likita ya ce a ci gaba da bata kyakkyawar kulawa saboda ta zubar da jini da yawa. Sannan kuma a dinga kawo ta kullum ana duba ta saboda ɗinkin da aka yi mata har tsawon lokacin da za a tsayar da ita.
Alhamdulillah.
Amma kuma Baba Furefa ta bani saƙo. Ta ce in gaya maka nan gida za a kawo ta, ba za a mayar da ita ƙauye ba.
To Zaliha, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Mu burin mu da buƙatar mu har kullum Allah dai Ubangiji ba ta lafiya. Wannan ba wani abu ba ne a kawo ta.
Amin, Allah ya bata lafiya.
Amin.
Bata lafiya.
Amin wa alaikum assalam.
Kin yi mamakin gani na ko? Na zo ne in tabbatar miki da maganar Malam Bahaushe da yake cewa duk bakin da ya furta so ba zai taɓa furta ki ba. Sai dai in cikin ɓacin rai ne. Sadiya, na zo in dawo miki da soyayya ta.
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya. Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya. Sadiya, Sadiya. Sadiya, Sadiya. Ki haƙuri komai yana da ƙarshe. Kiyo nazari kaddara da tushe. A komai da Allah, rayuwa ma da Allah, mutuwa ma da Allah, ka rasa ma da Allah, ka samu da Allah, komai ka sa Allah, mahaƙurci mawadaci kuma shine da riba. Sadiya ke riƙe soyayya ta zama alƙawari a komai ki yi gaskiya